Bismillahirrahmanirrahim. Sirrin ɗaukaka. Babi na uku. Salati kawai Larai take yi kafin ta yi kaina. Hauwa, Hauwa, amma shiru. Da sauri ta yi waje. Liman da shigowarsa kenan ya dawo daga masallaci. Ya ce, lafiya na ganki haka? Larai ta ce, Malam ina fa lafiya? Asma'u ta rasu. Bai gama jin maganar ta ba ya nufi ɗakin nan ya tadda Jidda kwance. Larai na shigowa ya ce ta kawo masa shafa min yayi a fuska. Ta kawo masa ruwa. Shafa min yayi a fuska. Ajiyan zuciya na sauke, ban buɗe idanuwa ba. Kuka na fashe da shi. Shikenan bani da uwa, bani da uba, babu dangina. Na rage ni kaɗai, daga ni sai Allah sai kuma halina. Wayyo, haka tawa ƙaddarar take. Yanzu babu wanda zan kalla in ji daɗi. Ki yi haƙuri Hauwa. Da sauri na katse shi. To ya zan yi in ban yi haƙurin ba? Bani da kowa fa. Babu. Ni ce fa ni ɗaya. Kai, wani irin kuka na sake fashewa da shi. Bani da gata fa yanzu. Larai da wasu mata maƙotanta ne suka yi wa mama wanka. Malam ya je ya siyo likafani. Ina kwance ina kuka har aka gama haɗa mama aka yi mata sallah. Ko da aka ce in je in mata addu'a, kasawa na yi. Riƙe makaran na yi ina kuka har da majina. Na kasa furta komai. Ganin na jima ne ya sa Larai zuwa inda nake. Wai za ta ɗaga ni, amma tai tai na ƙi tashi. Ƙarshe dai maza ne suka ɗaga ni a gaban makaran. Ina ihu da shurewa haka suka ɗaga ni. Faɗi kawai nake, ku bar min mamana. Ku wasu irin azzalumai ne, me yasa ba za ku tausaya min ba? Mamana ce fa, za ku tafan min da ita. So kuke rayuwata ta tagayyara? Bani da uwa, bani da uba. Ya zan yi? Ku ji tausayi na mana. Haba bayin Allah. Wayyo Allah jama'a, kuna gani za ta tafan min da uwa. Mutanen da ke gurin sai da suka kawo sai da ko mutanen da ke gurin suke ta kallo na. Bana cin abinci, magana ma bana yi, sallah kaɗai shi ke ɗaga ni. Satin mama ɗaya liman ya shiga neman Mu'azzam Balarabe. Lambobin wayarsa baya shiga, kullum aka kira a kashe. Zuwa lokaci na fara saka juriya wa zuciyata, saboda kullum liman da matarsa har da 'ya'yansa haka za su tasa ni gaba suna tausar zuciyata da kalamai masu kwantar da hankali. Haka dai nake daurewa ina cin abinci. Ba don ina jin daɗinsa ba. Bana son gwale su ne kawai, suna ƙoƙari da ni, bani da abin da zan ce musu sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Wata ɗaya da kwana 5 aka samu wayar Balarabe. Ban san abin da liman suka tattauna ba. Ya ce min sun yi waya da Mu'azzam. Hakan ya faru da kwana 5 sai ga su sun zo su biyu. Dangin mahaifina babu wanda ya zo kuma an aika musu. Haka lokacin da liman ya aika musu, ya aika a kira su ko da wanda zai wakilci auren, amma babu wanda ya zo. Ƙarshe shi ya tsaya min wanda suka zo da Mu'azzam ya zama waliyinsa. A masallaci bayan sallar azahar aka ɗaura min aure da mutumin da ban san waye shi ba. Kai, ranar na yi kukan da ya fi na koyaushe. Larai ta sa ni a gaba na yi wanka, ita ta bani sabon kaya yarinyar ta ɗaya na saka. Wai ashe a ranar za mu tafi, ban sani ba. Sai da aka yi la'asar ta ce in haɗa abin da ya dace na ɗauka. Inna ni fa ban gane in haɗa abin da ya dace ba. Larai ta ce, Hauwa tafiya za ku yi. Da sauri na miƙe har ina dafe ƙirji. Ni da wa za mu tafi kuma inna? Murmushi Larai ta yi kafin ta ce, ke da mijinki. Kin ga shi ba ɗan garin nan ba ne. Na shiga uku. Da Allah ki min rai. Mutumin da ban san wane ne shi ba zan bi shi? Wayyo Allah ku min rai. Kamo ni ta yi tare da zaunar da ni. Haƙuri za ki yi. Aure babu inda baya kai mutum. Nasiha ta shiga min. Liman ma ya shigo ya ɗora da nashi nasihar. Inna kuka suka karkato ni gurin jibgegiyar motarsa. Mu'azzam da ke zaune a mota shi da abokinsa suna hira. Hiran abokinsa ya ce, kai ka ga yarinyar kuwa? Arab daga ganinta akwai nutsuwa. Kalli yadda take zuwa kanta a ƙasa. Mu'azzam ya ce, wallahi ina tausaya mata yanda za ta shiga cikin iyayenta. Dariya abokinsa ya yi sannan ya ce, gidanka gobara ne, za su iya sa ta zuba mata fetur su ƙyatta mata ashana. Rintse ido ya yi yana tuna gobaran da ke gidan shi. Dan Allah kalle ta fa, ƙaramar yarinya 'yar 13. Fitowa suka yi, abokinsa ne ya karɓi Bakon kayana ya sa a bayan motar baya ya buɗe. Ina kuka na shiga ƙanƙame jikina tare da cusa kaina a gwiwa. Kuka nake wiwi, haka na ji tashin motar. Ƙara sautin kukana na yi suna tafiya ba wanda ya ce min cikanki. Tafiya yayi nisa mun fita Obodo har muka zo Goboko har muka je jihar Benue ina kuka. Daga nan muka ɗauki hanyar Abuja. Barci ɓarawo ne ya ɗauke ni. Ina sauke ajiyan zuciya. Jin shiru na daina kuka ne ya sa shi leƙawa. Nan ya ga wuyanta ya karkace. Adam, tsayar da motarsa na gyara yarinyar nan. Ba musu ya tsayar. Fita ya yi tare da buɗe bayan kwantar da ni ya yi sannan ya ɗago gaba. Zama ya yi shiru Adam ya ce, waye ga mijin mata huɗu? Ta huɗun ma yarinya 'yar 13. Allah sarki yarinya har na hango yadda za a yi wasan ƙwallo da ke. Dukan wasa Arab ya kai mishi. Ban san shaƙiyanci. Mu bar wannan magana. Wallahi fargaba na ban san yadda za mu kwashe da su ba. Tsaki Adam ya ja. Ina jin takaici haba sai ka ce ba namiji ba. Ka tsawatar musu ma ya gagare ka. Wai a ce kana da mata har uku. Ba kwanciyar hankali. Fitinar yau daban na gobe daban. Wallahi idan ka kai musu wannan mariniyar suka cutar da ita kai da Allah. Domin ba wai biyan bashi kaɗai aka baka ba. Wallahi amana ce iyayenta suka baka. In ka bar ta matanka suka nakasta ta suka baka suka nakasta ka kai da suka nakasta ta kai da Allah. Araf ya ce na ji kai gwara na kai ta Zaria ko na miƙa ta gurin Hajiya kawai. Mahaifiyar shi kenan. Adam ya ce wallahi kana da aiki gwara dai ka kai musu su san matsayinta a wurinka. Araf ya ce shikenan. Haka suna hirar su har suka ƙaraso Abuja. Ni kam ina ta ramuwar baccin da ban yi shi kwanakin baya ba. Gidan shi na can gaba da Babangida Market. Gida ne babba wanda faɗar haɗuwa da tsaruwar shi ɓata lokaci ne. Hon Adam yayi. Mai gadi ya buɗe mishi ƙofa yana gama fakin suka fito. Hannun Adam ya miƙa mishi suka yi musabaha. Daga nan ya miƙa mishi makullin motarsa. To abokina, fatan alkhairi. Zan ɗauki mota na nima na je na ga tawa matar. A kula da 'yar mutane don Allah. Araf ya ce na gode, a gaida Maryama. Adam ya ce insha Allahu. Buɗe bayan motar yayi tare da kiran sunana. Jidda. Buɗe ido na yi. Fito, Araf na jiranki. Waye Araf? Adam ya ce to mijinki. Take idona ya kawo ruwan hawaye. Haka na fito kai sai da na tsorata wallahi. Na ɗauka ba mutum ba ne. Farin shi yayi yawa. Kaman ka taɓa jikin shi jini ya fito. A kasancewar ɗazun ko kallon sa ma ban yi ba. Bare na san yadda yake. Babban mutum ne amma kuɗin shi ya ɓoye girman nashi. Gaba yayi na bi bayan shi muna doso ƙofan gabana ya buga ras. Tsayawa shi ma yayi kafin ya juyo ya kalle ni. Girgiza kanshi yayi tare da tura ƙofan. Sai saukan kofin glass a goshinsa har hulan shi ya faɗi. Dafe goshin shi yayi tare da faɗin, wai ku wasu irin dabbobi ne? Kullum sai ku ci ku hau ihu kaman karnuka. Jubi gidan nan kullum a hargitse. Ni kenan ina da mata uku bani da kwanciyar hankali. Haba haba, wannan wace irin masifa ce? Ni dai ƙasa na yi na ɗauko hulan shi ji kawai na yi an fizge. Juyowa na yi don in ga wace ce. Wata farar mata ce fuska a ɗaure ta kalle shi sannan ta ce, Ibrahim, Nafisa ce masifar ko Zainab? Dan ni Fure wallahi baka isa ka kira ni da masifa ba. Ga karnuka nan. Tana nuna Nafisa da Zainab. Kutuman uba. Amma ke Fure'atu an yi ƴar Fure ta make mata baki. Nafisa ta kamo wuyan rigan Fure. Ke yanzu dan kin ga kin ƙibar rashin zuciya shine zaki ce min karya? Ƙazama da ke shegiya mai warin hammata. Wallahi ban san lokacin da na ƙyalƙyale da dariya ba. Kalli tiɓa-tiɓa da su wai suna faɗa da junansu. Juyowa suka yi shi ko ya ja ni bayansa dan ya san halinsu za su iya make ni a gaban shi ba damuwarsu ba ne. Ke kuma daga ina aka rarumo ki? Ka san dai ba ma buƙatar 'yar aiki ko? Araf ya ce kai kai. Duk kun bi kun cika mutane kunne. Zainab ta ce tsaya ni ma kana cika min kunne. Bayani zaka mana wace ce wannan?
Ta ƙarasa maganar tana jawo ni. Ku zauna na muku bayani to. Zama suka yi a ƙasa dukkansu, domin kujerun ma an turo su gefe tsaban fitina da baƙin kishi irin nasu. Sai da ya jawo ɗaya ya zauna, domin bai isa ya ce a kawo mishi abin zama ba. Yana zama ko sauke numfashi bai yi ba. Nafisa ta ce, muna jin ka. Araf ya ce, yanzu ko arzikin ruwa da abinci ba zan samu ba? Fure ta ce, kai kai dakata Ibrahim, babu baiwarka a nan, ka mana bayanin wannan. Nuni ta yi Araf ya ce, matata ce. Wayar shi ne ya yi ƙara, miƙewa ya tare da faɗin, ku ba ta abinci da masauki, ina zuwa. Fita ya da sauri yana kara wayan a kunnensa. A sukwane Fure ta tashi, hannuna ta kama, ki faɗa min gaskiya, wai da gaske aure ki ya je ya yi? Ko sadakar ki aka bashi? Domin na san halin mijina, sai ya wanke hannu kafin ya ji yake zaɓo mace. Kalle ni da kyau, ki kalli sauran, kin gan mu da muni? Girgiza mata kai na yi. Nafisa ta ce, faɗa min da gaske ne ke matar shi ce? Shiru na yi. Zainab ta zaburo tare da daka min tsawa. Ke ba magana muke miki ba? Da sauri na ce, eh, eh matarsa ce ni. Ai ban rufe baki ba, na ji ta ɗauke ni da mari fau. Har sai da gefen bakina ya fashe. Da sauri Nafisa ta yi kicin. Galan ɗin kalanzir ta ɗauko ta shiga zazzaga min a jiki. Zainab ta cire min himar. Ihu na sa Fure ta je ta ɗauko ashana, tana tsayawa tana ƙare min kallo. In ban da maza ma da shegen jaraba, uban me zai ji a jikin wannan yarinyar? Ƙirji a shafe, ba cinya ba sharaɓa. Yau za ki je lahira. In aka tambaye ki ya aka yi kika zo a haka, ki ce matan Mu'azzam Balarabe ne suka jefo ki, baki shirya ba. Tana shirin ƙyatta ashana ya shigo a guje. Dan tun a waje ya fara jin hayaniyansu, yana dosan ƙofa ya ji ihu na, abin da ya sa ya shigo a guje kenan. Ture Fure ya yi ta faɗi ragwajan. Kafin su yi wani yunƙuri ya ɗauke ni kamar 'yar bebi. Da sauri ya fita. Zainab da Nafisat ne suka bi bayan mu. Buɗe min gate da sauri. Makulli ya sa ya buɗe motar, domin gudun ma bai karɓe su ba saboda ƙiba ta gurin direba. Ya tura ni a kujeran gefe. Motan ya shiga ya ja ƙofar a guje. Ya ja daidai lokacin da suke ƙarasowa da gudu. Suka rufa mishi suna nishi. Zainab ta ce, za ka dawo ka same mu wallahi. Juyowa suka yi kowa na zuba masifa. A bakin ƙofa suka samu Furi'atu. Ina suke? Cewar Fure. Nafisa ta ce ya tafi. Fure ta ce ai kuwa zai dawo ya same ni. Zainab ta ce irin ke kaɗai ce matar shi, dole ya dawo ya same ki ai. Yana tuƙi yana shafa goshin shi domin kofin da aka jefo masa har ya fasa mishi gurin. Tausayi ya bani har ban san lokacin da na cire ɗankwalin kaina na miƙa mishi ba. Cikin masifa yayi magana, ke dalla barni, wannan kayan karanzir ɗin ne zan sa a jikina? Allah ya kiyaye. Duk ba ke kika ja min wannan fitinan ba. Shiru na yi tare da mayar da ɗankwalina. Kuka na saka ina mishi ihu har da dukan kujeran da nake kwance. Wallahi baka isa ka ɗauko ni daga garinmu ka kawo ni cikin wannan ƙattun banzan ba. An ce maka bani da gata ne? Su su min kai ma ka fasa min kai da ihunka. Wallahi ka mayar da ni inda ka ɗauko ni. Gangarar da motar shi tare da tsayarwa. Ke da yake maganar kina da gata, uban waye gatan naki in ba ni ba? Haba, wannan wace irin masifa ce haka? Kar na kuma ji kin kira min matana da ƙatti, in ba haka ba wallahi za ki ji a jikinki. Wallahi ban san ina da masifa ba sai yau. Allah ne gatana, domin ba kai ba ne gatana ba. Matanka kuma na ce ƙatti, ka yi duk abin da za ka min. Ni fa ba jakarsu ba ce da za su fasa min baki. Wallahi sai na rama, kuma kar ka ƙara min masifa, domin ka baro su a baya kuma za ka koma ka tadda su. Domin na rantse da wanda raina ke hannunsa baka isa ka mayar da ni wancan hargitsatsen gidan ba, gidan jahilai wanda ba su san kishi ba. Fuf ya buge min baki. Allah ya isa, kai ka ci zalina, matanka su ci zalina. Akwai Allah wallahi, kuma sai ya saka min tunda ban muku komai ba. Ina faɗar haka na ci gaba da kukana, shi kuwa shiru yayi. Ganin haka yasa na ce, ni fa ban san amfanin tsayuwar nan da kai ba, in ba haka ba in ba ka da inda zaka kai ni, ka buɗe min mota na fita. Hannu ya ɗaga min tare da ɗaukan wayar shi tare da Da take ƙara tun ɗazu. Adam, wallahi akwai ƙaton matsala. Kaina duk ya kulle. Ban san ya zan yi da su ba. Na yi kwashe komai ya faɗa mishi.